Ga mumini mace, namiji ko mace, idan Allah ya hukunta hukunci ko manzo Allah ya hukunta wani hukunci, ya kasance su suna da zaɓi a cikin al'amarinsu. Wanda ya saba ma Allah da manzo fa qad dalla dalalan ba'ida, ya bace bace mai nisa. Ya Allah, kar ka batar da mu. Wa qaulullahi ta'ala: innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Wato faɗin Allah da yake cewa su muminai maganar su kawai in aka kira su zuwa ga hukuncin Allah, kaza da kake yi ba daidai ba ne, ga yadda Allah ya ce. Domin su hukunci, Allah ya hukunci a tsakanin su, manzo Allah ya hukunci a tsakanin su, an ya kolo sai su ce sami'na wa ata'na, ba gaddama ba ja'ija, saboda mu mun yadda Alqur'ani da sunna ke hukunta mu, ba ra'ayi ba ko ƙungiya ba, a'a, sai mu sallama kai tsaye. Waɗannan su ne wanda suke muflihuna, masu babban rabo. Ya Allah, ka sa mu cikin su. Wa man yuti Allah, duk wanda ya ma Allah da'a, ya ma manzon Allah da'a, kuma ya ji tsoron Allah da taqwa, to su ne waɗanda suke alfa'izuna, masu babban rabo. Ila qaulihi, har zuwa inda Allah ya ce: qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, ka ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Fa in tawallaw, in kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltu. Shi fa ya riga ya ɗauki abin da ya ɗauka, kuma abin da kuka ɗauka shine naku. Manzo Allah ya riga ya ɗauki shari'a, ku kuma kun ɗauki abin da kuka ɗauka. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun yi ma annabin nan da'a, to za ku sami shari'a. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin, ba abin da yake kan manzo sai isar da sako a bayyane. Dan haka shi sako ne daga Allah ya baku, in kun ɗauka kun ci riba, in ba ku ɗauka ba kuma kun ɗauko makanku abin da kuka ɗaukan makanku. Ya Allah, ka ba mu ikon amsa mu wannan annabi. Wal ayatu fil hasi ala alkitabi was sunna wal amru bit tamassuki bihima kathiratun jiddan. Ayoyi da suke ba mu ko suke faɗaitar da mu akan riko da sunna da kitabullah suna da yawa ƙwarai. Wal ahadithu an rasulullah sallallahu alaihi wasallam kazalika, hadisan su ma haka. Wa minha, daga ciki, ma sabata bi hadith sahih Muslim, abin da ya tabbata a sahih Muslim, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala fi hajjatil wada'i akbaru jam'in lil muslimina. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hajjatul wada, wato mafi girman haɗuwan da musulmi suka yi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wada, hajjin bankwana. Yace wa qad taraktukum wa qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'di ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitabullah. Wato na bar muku wani abu wanda ba za ku taɓa bacewa ba bayan shi. Shi abin da na bar muku shine idan kun yi riko da shi, shine kitabullah, wato littafin Allah, in kun riƙe shi ba za ku taɓa bacewa ba. Wa sabata aidan kama fi Mustadrak al-Hakim an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: taraktu fikum shay'ain lan tadillu idza tamassaktum bihima. Manzon Allah ya ce na bar muku abubuwa biyu, in kun riƙe su ba kwa bacewa, kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Walam yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd, ba za su taɓa rabuwa ba har a bajiro da su a bakin tafki na, wato a bakin tafkin manzo Allah sallama, har Allah ya kai mu wannan nan ne inda za mu haɗu da annabin mu sallallahu alaihi wasallama. Matukan mun yi riko da littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su kai mu hannan gurin. Wanda kuma ya sha daga tafkin nan ba zai ƙara jin kishi ba har abada. Ya Allah, ka sha yadda mu wannan tafki. Wannan hadisi ne wanda Muslim ya ruwaito daga hadisin Jabir dan Abdullah, Hakim ya ruwaito shi afwan, wa sahahu al-Albani cikin Sahihul Jami'. Wa qala Ibn Abbas rahimahullah rahimahumullah, Ibn Abbas da shi da mahaifin shi Allah ya ramshe su, ya ce fi qaulillahi subhanahu wa ta'ala: faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Duk wanda ya bi shari'a ta, kamar da yadda Allah ya ba mu labarin Adam da ya turo shi wannan duniya, sai yake maganan to duk wanda ya bi shari'ar nan da na baka ka kai musu, Shari'a ta, to fala yadhillu wala yashqa, ba zai tabbacewa ba, ba zai taɓe ba. To wannan shiryan kuma Alqur'ani ne da sunna. Tadammana Allahu azza wa jalla liman qara alqur'ana wattaba'a ma fihi alla yadhilla fid dunya wala yashqa fil akhirah. Ibn Abbas ya ce to wannan Allah madaukakin sarki ya haɗa hukunci a ayar nan cewa duk wanda ya karanta Qur'ani kuma ya bi abin da yake cikin Qur'ani, to ba zai bace ba a duniya, kuma a lahira ba zai taɓe ba. Faliltizamu bil kitabi was sunna amrun wajibun. Lazumta da Alqur'ani da sunna al'amari ne wajibi ga kowa, wa yajibu ala du'ati ila Allah subhanahu wa ta'ala an ya'tannu bihi inayatan azima, kuma wajibi ga duk masu wa'azi da hanyar Allah su himmantu da shi, wato littafi da sunnan nan, himmantuwa mai girma ƙwarai wurin gaya wa mutane shi, wa an yadda al'umma nasba ayunihim, su yi ƙoƙari su sanya wannan a gaban su, shi suke kallo suna wa mutane bayani. Famin du'a wal asr, daga cikin masu wa'azi yau, wato abin ɓacin rai, abin da yake faruwa a yau. Man yuqaddimu hawahu wa ra'ayahu ala kitabillahi wa sunnati rasulih. Akwai daga cikin masu wa'azi da suke gabatar da son zuciyarsu da ra'ayinsu akan littafin Allah. A ce ga abin da littafin Allah ya ce, su kuma su ce eh, ka dai ji abin da na gaya maka ko? Ana sami yawa. Wato suna nufin magana su ba ta tashi. Ga shi kuma an kawo musu nasi. Shine ma da ya ce walil asar wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma su gabatar da ra'ayi su kan sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi yayi, su kuma su ce a'a, ba haka muka gani ana yi ba, ba haka malaman mu su koya mana ba. Wa in kana yusammi hadha al-hawa aw hadha ar-ra'y musamma akhar, duk da suna kiran son zuciyarsu da wani suna ne na daban, ba sa cewa son zuciya na saba ma nafsi, suna kiran shi wani abu daban ne. Li yubarrira bihi hadhihi al-mukhalafa, dan ya barranta, ya nuna shi dai ya barranta daga abin da kake faɗi din na Alqur'ani, shi dai mukhalafar tashi tana nan akan yadda yake kai. Wa inna hadhihi tasmiya, waɗannan sunaye da suke kiran abubuwan da suke saba mu Qur'ani da sunna, la tusminu wa la tughni min ju, wato ba sa sanya ka kai kiba kuma ba sa wadatar da kai daga yunwa, ba su da wani amfani. Bi ma'ana waɗannan sunaye da suke faɗi, ko su ce wannan saɓani aka yi, ko su ce wannan fahimta ce, wannan ijtihadi ne, wannan kaza, ba su da amfani. Wala tanfa'u shay'an inda Allah subhanahu wa ta'ala, ba su amfani da komai wurin Allah, li'anna al-asma'a la tughayyir haqiqatal musammiyat, domin sunaye ba sa canza haƙiƙanin abin da aka musu suna da shi, kamar yadda yake kiran giya da abin shan ruhi misali, sai ko ruwan ruhi, ko a ce ma giya ruwa kawai ma, wannan zai canza ta daga haƙiƙanin abin da take kai. Ana aiki ne da gaskiya, ko wani mutum ya zo da bid'a ya ce sunna, wannan bai sa abin tun da wani ya ce sunna ne ya tabbata sunna, a'a, har sai in ya tabbata din da gaskiya haka ne. فالذين يجعلون مصلحة الدعوة معارضة للكتاب والسنة، waɗanda suke sanya maslahar da'awarsu ta yi kanmu da Alƙur'ani da sunna, mun sha ba da misalin su. Yawanci za su zo da wata fatawa ko ra'ayi ko su gina al'umma kan wani abu, in an magana su ce maslaha ce ta da'awa, alhalin ta saba ma Alƙur'ani da sunna, sai su ce saboda maslahar da'awa ya sa suka yi wannan abu. Ko a yi taro a haɗa maza da mata, in an yi magana su ce maslaha ce ta da'awa misali. Fa yuqaddimunaha ala nusus al-kitabi was sunnah, su gabatar da maslahar tasu akan Alqur'ani da sunna. Ha'ula'i qad dallu sawa sabil, wannan sun ɓace daga hanya mai gaskiya. Wa mimma yaj'alunahu anna man nawa'ahu wa adahu wa kashafa ma yanqawuna alayhi min al-batil, wato yana daga cikin wa mimma yaj'alunahu, yana daga cikin abin da suke sanyawa, anna man nawa'ahu, duk wanda ya fito na fito da su, Wa adahum, ko ya adawa da su, wa kashafa ma yanqamuna alaihi, sai ya tona abin da suke kai min al-batil, na daga aqidun su batattu, yayi magana kansu wasu ‘yan bid'a haka. To yujawwizuna al-iftira alaihi, sai su ce su a wannan dan maslahar da'awa ya halatta a yi mishi sharri, ya halatta a mai sharri saboda ya tona ɓannansu. Wa ilsaqut tuhum alai bihi, kuma ya halatta a riƙa a kirkiro wasu tuhume-tuhume a wurin da shi. Da yawa masu wannan sun duk wanda ya daidaita kan sunna sai ya ga irin waɗannan. Sai su riƙa kirkiro wasu tuhumce-tuhumce da yi mishi sharri. A ce ai yayi kaza, ai kaza kaza, ai kaza nashi ba daidai ba ne, dan a ɓata shi dan ya taɓa sharrin su misali. Sun ce maslaha ce ta da'awa, maslaha ta da'awa ta baka dama kai wannan, amma kuma ya saba ma shari'a. لأن ذلك في نظرهم مصلحة للدعوة، لأن سوء الناس fahimtar wani maslaha ce ga da'awa sai ma Ahlus sunna sharri ko ƙage ko su mai tuhumce tuhumce. ولا يعتبرون بقول الله سبحانه وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. بس la'akari da wannan ayar ba ta suratul Ahzab, wanda suke cutar da wanda suka yi imani da Allah maza ko mata ba da wani laifi da suka yi ba. To hakika sun zo da buhtan, sun zo da sharri da ƙarya da kuma zunubi mai girma, Allah zai kama su ranar kiyama. Aya ce da ta sauka tana wanke Aisha, Allah ya kara mata yadda, daga tuhumar da suke mata. Allah ya tsare ta akan haka. Na? Lokaci ko? Sai. Malam ya ce za mu dawo bayan sallah ko? To sai mu dawo mu kammala, sai mu daina saurin nan. Insha Allah to zan iya kira sallah. Na? Muna da minti 5? Sai. Fa hadha khata'un mahadun, wannan kuskure ne mai girma, wa dalalun mubin, kuma bata ce a bayyane, yajibu ala man talabbasa bihi an yatuba ila Allah, wajibi ne ga duk wanda wato shaytan ya ruɗa shi ya ɗauki cewa wannan ya dace maslahar da'awa a riƙa ɓata Ahlus sunna ko a zo da wani ɓanna dan maslahar da'awa, to ya tuba zuwa ga Allah. Wa an yarja ilaihi, ya koma zuwa ga Allah, fa inna alladhi huwa alaihi dalalun mubin, domin abin nan da yake kai bata ne mai girma, wa jurmun shani'un, sannan zunubi ne wanda yake mai muni ƙwarai. Irin wannan ɗabi'a na a ce maslahar da'awa komai ana iya yi. Wasu maslahar da'awa ta ba su dama su cakuɗe da mata, ta ba su dama su halarci wuraren bukukuwa da ake kiɗa ake rawa da sunan maslahar da'awa. Wa huwa allazi qad hazzara minhu salaf, irin wannan abin ne magabata suka hana mu kada mu shige mishi. Wa huwa fil haqiqati imtidadun li ahli ar-ra'y. Sai ka kalli ra'ayin irin waɗannan ƙungiyoyi sai ka ga imtidadi ne, ci gaba ne kawai ga ahlul ra'ayi da aka yi su tun a da wanda suka bayyana a Iraki. To ci gaban su ne na wannan zamani kawai, allazina nabazahum salaf, wanda salaf suka yi faɗa da su a wancan shekaru, to su ne suka dawo yanzu da wasu sunaye daban. Domin ga ra'ayi ga nassi, sai su bi ra'ayi su bar nassi. Shine ma da ya ce mu haɗa su da ahlul ra'ayi na da kawai. Wadarat bainahum wa bain salafi ma'arif, hada ya riƙa gudana tsakaninsu da musulmin farko, sahinatun, wato ma'arif sahina, fada mai ƙarfi a wancan lokaci, hatta nasarallahu ta'ala, har Allah ya ba da nasara, ya nasara a kansu, su Ahlus sunnati alaihim, Ahlus sunna suka yi nasara a kansu. Wa zahara batilahum, ya kuma suka kuma bata wato batan da suke kai. Walahu alhamdu wal fadl wal minna, muna ma Allah godiya da wannan falala akan nasaran da ya ba mu akan su. Wa mimman yanbaghi an yu'lama, daga cikin abin da ya kamata a sani shine anna adama tahkim alkitabi was sunna, wato rashin hukunta alqur'ani da sunna fi kulli shu'un wal ahwal, a komai naka kai, Salafi da